Shugabanmu, shugaban talikai, annabinmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka wannan yaƙi ne namu duka gabaki ɗaya, kuma muna gode muku domin kun taka rawar gani. Babu shakka wannan muƙabala wacce aka shirya, malamai sun yi aikin nasu da malanta, kuma sun nuna cewa su masana ne, kuma ba sani kawai ba, suna aiki da sani. Domin shi ilimi amfaninsa a aiki da shi. Akwai masu ilimi amma ba su aiki da ilimi, shi yasa ma muka samu kanmu a irin wannan shakiyancin. Amma alhamdulillah an ɗauko turba yanzu, don Allah ya yarda gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da bibiya har sai an ga ƙarshen wannan al'amari. Sannan kuma maganar babban santa ta Abuja wacce take, na je ba sau ɗaya ba sau biyu ba, tun ba gada muna haura rafi har ta kai shugaban ƙasa ya sa aka yi babbar gada ta zuwa wannan headquarter. To shi ma muna tafe don Allah ya yarda. Batun wannan katafariyar gada, ina baka albishir, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi zai zo ya ƙaddamar da wannan gada. Dama mataimakinsa shi sa ɗan ba, shi kuma ya yarda zai zo ya buɗe wannan gada. Ga babbar kasuwa, ga gada, akwai kuma wani rami na ƙasa. Ban sani ba ko ka samu dama ka je ka kuɗe cikin wannan rami wanda ya haɗa babban asibiti ɓangaren haɗari ta ƙasa, shi ma an kammala shi. Duk kuma wannan da sunan Sheikh Karibullah aka yi shi. Saboda haka muna godiya, Allah kuma ya saka maka da alheri. Jama'a.